To muna ɗakin ba mu ankara ba, sai ta zo ta zubo mana fetur ta taga, ta kunna ashana, ta ja ƙofar ta rufe. Shi ne ya samu ya janyo ƙofar, ya fito ya biyo ta cikin wutar. Ni ma na fito ta cikin wutar. Su kuma yaran wutar ta lulluɓe su. Ya dawo 11n dare. Daman ta yi yunƙurin za ta dake ni. Sai na bar mata gidan, sai na tafi gidan ƙanwata. Sai na kira mijin na ce ya zo ya same ni, matar shi za ta daken amma ba zan kula ta ba, na baro mata gida. Da na baro mata gidan, she bai zo ba har na kwana. Da na kwana gari ya waye, dare ya taho na ga bai zo ba, sai na ce ni ba zan zauna in zaman yaji ba, bari in koma gidan mijina. Sanda na je ma iyayena ba su san na je ba, yayana kawai na samu ne mai bayani. Na samo kuɗin mota a gunsa na koma. Ya dawo 11, na gaggaya mai yadda aka yi. Da na gaya masa sai ya yi kiranta, sai ya kira na, sai ya ɗan yi mana nasiha. Sai muka tafi ɗaka sai da safe ita ma ta tafi. To muna ɗakin ba mu ankara ba, sai ta zo ta zubo mana fetur ta taga, ta kunna ashana, ta ja ƙofar ta rufe. Shi ne ya samu ya janyo ƙofar, ya fito ya biyo ta cikin wutar. Ni ma na fito ta cikin wutar. Su kuma yaran wutar ta lulluɓe su. Shi ne ya samu ya ɗauko ɗayar ‘yar ta mata. Shi kuma namijin sai da na ihu a waje aka samu jama'a suka Ba 'ya'yansa ba ne, 'ya'yan wani gidan ne na je da su kwata-kwata sati 2 da na daidai da yadda ya kamata.
Gida ne.
Ina so a bi min haƙƙina akan ban yafe ba wannan cutarwar da ta yi.
Da abin nan ya faru.
Sunana Buhari Musa Sa'ad. Kuma ni ƙaninta ne, mahaifinmu ɗaya da ita. Da daddare ne aka kira mu ƙarfe 3 na dare, aka gaya mana cewar kishiyarta ta ƙona ta da fetur. Gaskiya saboda yanayin da nake da shi na zuciya ba a tafi da ni a wannan daren ba. Amma dai mun samu labarin cewa ita kishiyar an ba da ita a hannun 'yan sanda. Su kuma yayyinmu an tura su asibitin Sir Sanusi da ita yayar tamu da wayannan yaran. Daga baya aka musu transfer aka dawo da su asibitin Murtala. Daga Murtala kuma aka yi musu transfer aka dawo da su nan, ita kuma aka bar ta a can asibitin Murtala. Gaskiya mu ba mu da ƙarfin da za mu iya ɗaukar ɗawainiyar maganin su. Kuma su ma dangin wadda ta aikata abar suna magana su ma ba su da yadda za su yi. To amma abu ne wanda ya riga ya faru. A yanzu maganar da nake miki, mu kaɗai muke ɗaukar ɗawainiyar su, mu dangin mahaifinta. Tun da abin ya faru babu wani abunsu da suka kawo mana ko wani tallafi ko kuma wani abu da suke mana. Asali ma ba su taɓa zuwa gurin nan ba.
RFI.